Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda sanda motarsa Aisha ta tsaya, Aisha sanya kai kawai ta yi cikin gidan cikin rashin ƙwarin gwiwa, don ba ta da tabbacin gidan ne, hakan nan ba ta da tabbacin jama'ar gidan har yau su ne a zaune a gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Kamar koyaushe, mafi yawancin matan gidan suna ƙarƙashin bishiyar da zamanta ya zame musu kamar al'ada, sai dai a wannan karon bishiyar ta fi kyau da ƙawata gidan fiye da lokutan baya, sakamakon simintin da aka yi wa ilahirin faɗin gidan. Sallamarta ita ta ja hankalin duk wanda ke zaune a wajen. Gaba ɗaya ido ya yo kanta, yayin da suka mimmiƙe tsaye, wasu suka yo gaba inda take. A a a, lale maraba, sannu da zuwa, maraba da matar Alhaji Halifa, sannunku da zuwa Indo, Indo mutanen birni. Irin waɗannan kalaman da ke nuna maraba da mutum su suka dinga furta mata, kowace fuskarta wasai da fara'a. Karo na biyu a rayuwarta da ta ga soyayya makamanciyar wannan. Gaba ɗaya suka ɗunguma ɗakin Inna Yalwa, wadda a yanzu ya zama babban falo da ɗakuna guda biyu a cikinsa. An sauya shi bayan gyaran da aka yi mashi lokutan bikinsu. Gaba ɗaya mamaki ya cika ta, waye ya iya irin wannan aiki a duk gidan, duk da kyau da yake da shi? Tamkar Inna Yalwa za ta goya Aishan, haka ta rasa inda za ta ajiye ta. Kyakkyawar dadduma mai girma da taushi aka shimfiɗe mata. Kana ta umarci biyu daga cikin matan 'ya'yanta su je su ɗora wa Aishan wani abu. Kar ki wahalar da su Inna, mu kam a ƙoshe muke, ke ba irin cimar da kike zato bace ba, Inna Yalwa ta faɗa tana dariya. Murmushi Aisha ta yi. Allah mun ƙoshi Inna, amma ban sani ba ko zuwa anjima. To ina zuwa, ta faɗa tana ficewa don ta ba da sautu a samo mata fura da nono mai kyau, saboda ta sani Indo mai son fura da nono ce a baya. Sai dai sam ranar kasuwa idan 'ya'yanta suka kawo haka za ta dama a raba wa kowa, tana kallo ba ta da rabo duk yadda ta kai ga son furar, sai dai ta suɗe a kofin wasu. Sai ta yi saurin kauda wannan tunanin daga zuciyarta. Sau tari idan ta tuna sai ta dinga jin babu daɗi ita kanta cikin ranta. Gaskiya Aisha ki ‘yar gata ce, kowa son ki yake. Hanan kenan. Aisha ta faɗa tana ɗan ƙaramin murmushi. Haka rayuwa take, a duk sanda ka ga wani bawa cikin wata ni'ima sai ka yi wa kanka sha'awarta ko ta burge ka, har ma wani lokaci ka yi wa kanka sha'awarta ba tare da ka san irin ƙalubalen da ya fuskanta ba kafin ya kai ga wannan bikiran. Suna zaune aka kawo furar a dame, an jefa ƙanƙara a ciki, ta ɗauki ludayi, ta ɗauki sanyi, buɗe fefen da ke kai ta yi, kallon furar ta yi, tana tuna wani lokaci can baya, sai ta ji gaba ɗaya ta fice mata a kai, bata bata sha'awa ba, saboda haka ta tura wa Hanan gabanta. Bismillah sister, ki sha. Ja Hanan ta yi gabanta, ta soma shan abinta, ta mata daɗi sosai saboda sanyi da suga da ta sha. Ke ba kya sha Indo? Inna Yalwa ta tambaye ta. Murmushi kawai Aisha ta yi. A da can baya, wani lokaci da ya shuɗe, lokacin da take da buƙatarta, lokacin da take sha'awarta da kulaficinta aka hana ta, hakan ya sanya a yanzu ma san ba ta sha'awarta. Bata baiwa Inna Yalwa amsa ba, murmushi kawai ta yi mata. Sai jikin Inna Yalwan ya yi sanyi. Kwalin da ta sa aka shigo mata da shi ta buɗe, ta fidda tsarabar kowa ta lissafa wa Inna Yalwa. Fuskar ta washai da fara'a take jero wa Aishan addu'a da fatan alkhairi. Sai ta yi zuguɗi kawai tana kallon Innan. Lafuzan da tun da ta buɗe ido ta san me duniya ke ciki, ba ta taɓa jin makamancinsa a kanta daga bakinta ba, sai dai ta jiyo akasin haka. Allah ya baki miji Indo ɗan albarka.
Mijin da ina jin kaf zuri'ata babu yarinyar da za ta samu kamar shi. Hannun kyauta Allah ya masa. Ki duba yadda duk wanda ke cikin gidan nan sai da ya ɗanɗana arzikinki, Indo. Ba shakka ke ɗin mai ƙashin arziki ce. Ki ƙara masa godiya bisa aikin da ya yi mana. Ki duba fa, kaf faɗin karkarar nan babu gida ya namu da na kakanninki Salihu. Mamakin Kalifan ya kama ta. Yaushe duka yi wannan aikin? Cikin shi ko Anni ba wanda ya taɓa nuna mata an yi ko a fuska. Ya Allah, waɗannan mutanen wani irin mutane ne masu kyakkyawar zuciya har irin haka da Allah ya haɗa ta da su. Da me ita kuwa Aishatu za ta saka wa rayuwarsu? Khalifa, Khalifa, sunan da ta ringa maimaitawa kenan a ranta har zuwa wani lokaci bayan Hanan ta kammala sha suka nufi gidan Mero. Ta samu mai jego lafiya ita da yaronta. Nan ta zauna suka kacame da hira, hirar da suka jima ba su yi irinta ba. Ita ma kwali guda ne na tsarabarta. Ita dai dukka mamaki take yi. Wai ta yaya Khalifa ya san kowa, ya san kuma siyayya da ta dace da kowa? Waye ya gaya mishi? Godiya Mero ta dinga yi sosai. Kaya ne, turamen atamfofi da rigunan jarirai masu kyau da tsada. Hira suka dinga wadda suka jima ba su yi irinta ba. Sun tuna baya sosai, sun tuna abubuwa kala-kala na daɗi da akasin haka. Hanan kam tana waje suna hira da Sadiq ɗinta. Ba su bar gidan Mero ba sai ƙarfe kusan 10 na dare. Gidan Inna Yalwa suka koma. A sannan tuni har an saka musu shimfiɗa. Ƙatuwar katifa ce mai kyau da taushi da bargunan rufa. Aisha na kwance rub da ciki tana danna wayarta yayin da Hanan ke sakawa kanta hula suna shirin kwanciya. Matar Khalifa, baki gaya min ya aka yi aka haihu a ragaya ba. Murmushi ta yi kafin ta kashe wayar ta ajiye, sannan ta dubi Hanan sosai. Muhammadu Khalifa mijina ne. Mun yi aure babu jimawa ya tafi karo karatu. Ni ma na yo kut karo nawa. Yanzu haka aurenmu bai cika shekara ba, sai dai mun kusa. Kai Aisha, ashe duk sola mu kawai kike yi, kuma ban taɓa ji kin yi maganar shi ba tun da muke da ke. Numfashi ta sauke tana kwanciya rigingine gami da lumshe idanuwanta, kana ta buɗe. Mun yi aure ne ba tare da dukkaninmu muna son juna ba. Tausayi shine abu na farko da ya jawo ƙulluwar aurenmu, sai dai ba zan ɓoye miki ba. Aisha ta faɗa tana sake mirginawa, ta koma rubda cikin, sai dai ta tokare jikinta da gwiwar hannunta tana duban Hanan. Ina jin wani abu na daban akan Khalifa wanda ban san meye shi ba. Ina jin wata shakuwa a duk sanda muke tare. Hakan nan ina jin wata kewa a duk lokacin da ya nisa da ni. Ina jin tausayinsa a duk lokacin da na tuna gwagwarmayar rayuwar shi. Akwai abubuwa da yawa da nake ji baki a kan shi wanda bani da amsar meye su. Murmushi sosai Hanan ta saki wanda ya fi kama da dariya. Akwai ayar tambaya a kanki Aisha, sai dai ba zan gaya miki ba, ni ma kamar yadda kika ja min rai akan sanin kina da aure, ni ma sai na ja miki. Sai da safe, ta faɗa tana juyawa za ta kwanta. Dariya Aisha ta yi tana girgiza kai, bata ce da Hanan ɗin komai ba, ta juya ita ma ta kwanta. Bata zata ba don har ta fidda rai ta ji muryar Hanan ɗin. Ta ji muryar Hanan ɗin. Aisha, ko da baki soma son Khalifa ba, dab kike da ki afka. Dukkan abin da kika ji dangane da Khalifa, ina kyauta zaton soyayya ce da ƙauna mai zafi. Waiwayowa ta yi gaba ɗaya tana dubanta, tana duban Hanan, gabanta na dukan uku uku kamar ta ga Khalifa. Gira Hanan ta ɗage mata, fuska ƙunshe da murmushi tana ba ta tabbacin abin da ta gaya mata. Ƙwarai kuwa, shi so yakan iya faruwa da tausayi, wani lokaci kuma daga faɗuwar gaba, tsoro, da wurwura, bugun zuciya a duk sanda kaga abin da kake so ɗin. Yawan kallo, yawan shiru da nutsuwa a sanda kuka haɗa muhalli da shi. Saboda haka nake miki albishir, barka da zuwa duniyar masoya. Ta ƙarashe tana dariya. Kai Aisha ta girgiza tana duban Hanan, fuskar ta kunshe da murmushi. Ban yarda da wannan sharhin naki ba, malaman love. Sai ta mai da kanta ta kwanta. Ki gama kifa ɗin tsaf da kauce-kaucenki, baki da wata makawa kan zance na. Zaki ce kuma na gaya miki nan da wani lokaci. Ita ma Hanan ɗin ta faɗa tana gyara rufata tare da gyara kwanciyarta. Shiru Aisha ta yi tana sauraron ta, tana fidda ɓoyayyen murmushi. Sai dai Can ƙasar ranta tana tararradin rashin jin Khalifa da bata yi ba har a sannan. Washe gari suna idar da sallah asuba, ta zura silifas ɗinta ta yi gidan suna, ko da akwai wani aiki da za su yi a lokacin. Ta bar Hanan tana bacci, ta san yanayin yadda mutanen ƙauye ke sa asibanci. Haka kuwa ta yi ta cin karo da mutane jefi-jefi, tana tsayawa suna gaisawa, wanda hakan yana musu daɗi sosai. Sanda ta isa kuwa ana shirin yanka abin suna, ta gaisa da 'yan uwan Mero da ke rumfarta, ta tsallake uwar ɗaka inda Meron take tana shiryawa. Mero na dariya ta ce, "Indo, baki manta da al'ada ba, na zaci birni ta bi jikinki ai, ba za ki iya wannan asubancin ba." Dariya ta yi ta amshi yaron da tuni an yi masa wanka, an shirya shi tsaf cikin ɗaya daga cikin rigunan da Khalifa ya sako masa. Kyau yaro ya yi sosai, dama kuma kyakkyawa ne, ya ɗibo babar shi zam, sai ta ji ya bata sha'awa. Tushiya masomin dawa Mero, ta yaya zan manta usulina? Wannan gaskiya ne, ai ke Indo kam Allah ya baki duk yadda ake so a yi da rayuwarki, Allah bai nufa fa. Gashi da yake ke ɗin ƴar ƙwarai ce, irin halar ɗin daular da kika samu bata sanya kin manta da tushenki ba. Ba kya kyamatar kowa cikin 'yan garinku, kowa son barka yake da ke. Cewar Iyalle, kishiyar baban Mero, wadda ke shigowa ɗakin ta tsinci zancen da suke yi. Murmushi Mero ta yi, kamar yadda Aishan ita ma shi ta yi. Tana zaunawa suna hira da Mero har ta kammala shiryawa. Ta yi kyau cikin atamfa abinta. Tana ji an shigo da abin suna za a soma gyarawa, ta ajiye yaron tana cire hijabin jikinta ta rataye. "A'a, ina za ki kuma?" Mero ta tambayi Aisha tana dubanta. "Aiki mana." "Wani aikin? Duk ga mutane nan, ki yi zaman ki mu yi hiran mu, kar ki ɓata jikinki. Ina ke ina bakin murhu ma." Dariya Aisha ta yi. Duk ba su san irin uban aikin da ta tashi ta saba da shi ba ne ba. Hakan nan bata taɓa samun sararawa ko sallamar aiki ba sai bayan da ta auri Khalifa. Mero kenan. Aikin kuma ai da yana kisa da ban kawo iwar haka ba. Bata jiki kuma Mero, idan akan ki ne ba kayana ba, har fata ta zan iya badawa. Idan kin manta halaccinki a gare ni, ni ba zan manta ba. Ke kaɗai ce wacce ta tsaya da ni a sanda duniya ta juya min baya. Kin manta ran da muka fara ƙawancen mu, ranar da ƴan uwana suka tadda ni bakin rafi za su yi min duka, kika ƙwace ni daga hannunsu? Dariya Mero kawai take yi tana girgiza kai. Ba shakka alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Ita ta mance yadda abin ya kasance, amma har yau gashi idan ita Indo bata manta ba. Tunda sai kin yi, je kiki yi, ki dawo mu yi hirar. Aisha na dariya ta fice. Ko su sun so hana ta, amma ta karɓe hanji, ta gyara shi fes, ta kuma ɗora shi kan wuta. Sai da ta gama suyar, a sannan rana ta ɗan fito, ta ce wa Mero bari ta je ta dawo ta duba baƙuwarta. Sannan ta koma ta tadda Hanan a barbaje, ita da Inna Yalwa suna kwasan hira kamar sun jima da sabawar. Har ta yi wanka abinta, ta kuma karya da lafiyayyen kunun gyaɗa da ya sha madara da kuma ƙosai. Idanu Inna Yalwa a kanta tun da ta shigo take kaf kaf da ita. Kiran ɗaya daga cikin surukanta ta kira, ta haɗa wa Aisha ruwan wanka. "Je ki abinki Inna Karima, zan iya haɗawa da kaina," ta faɗa tana zare hijabin jikinta. "Banda abinki Indo, da kai da kin bari ta haɗa miki, ina ke ina jan ruwa yanzu?" Dariya ma magana ta Inna Yalwa ta bata, bata mantawa akwai sanda take wani azababben zazzaɓi, haka ta taso ta gaba kan sai ta ja ruwan. Da ta gaya mata tana jin jiri ne, ta ce ko za ta fada cikin rijiyar sai ta ja. Haka kuwa aka yi, wanda da ƙyar ta yi guga uku, tana cikin na huɗun jiri ya ɗebe ta, gugan ya koma rijiya. Ita kuma Allah ya kawo Mero a daidai lokacin, ita ta riƙe ta, bata tanka wa Inna Yalwar ba, ta zau ɗaura zani da hijabi ta fice abinta, ta ɗebi ruwanta cikin ban ɗakin babban ɗakin girkin da aka yi musu, ta ja ruwa ta sirka, ta shiga ban ɗaki da aka yi cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon Inna Yalwa, wanda ta shaida mata shine nasu da za su dinga sauka a ciki. Tana zaune tana karyawa, jifa-jifa tana duban Inna Yalwa, wadda ta karkare tana faman jan su da hira. Ita a yanzu bata yadda ba ƙaunarta take. Haka Aishan ke wa kanta wannan tambayar cikin mamaki. Da ta gama tare suka fice da Hanan. Wannan karon maimakon gidan Mero, gidan Inna Kulu suka nufa. Shi ma dai Gidan tun daga waje ta san tabbas aikin Khalifa ya sauka ta kanshi. Sanda ta gansu, ita ɗin ma da yake ba baya ba ce wajen son abin duniya, kamar za ta goya Aisha. Ita dai kallon kowa take. "Mamarki kuwa ina zaton yau za ta shigo gari," cewar Inna Kulu. Da mamaki take duban Innan, tun da suke bata taɓa sako mata zancen innata a tsakaninsu ba, sai yanzu. Bata ce komai ba, wanda hakan ya ɗan sanyaya da jikinta, sai ta sauya hirar. Awa 2 kawai suka yi mata suka wuce gidan sunan. A can Hanan ta sake abinta, ta dinga yi wa mai jego da 'yan suna hoto, ita abin ƙayatar da ita yake. Da yake su iyayenta da kakanninta 'yan haifaffun cikin gari ne, kusan ba ta da wani ƙauye da za ta nuna ta ce na kakanninta ne. Duk hidiman nan da ake, hankalinta da tunanin Aisha na kan Khalifa. Tana shirin tada sallar la'asar ta ji shigowar saƙo. Cikin hanzari ta sanya hannu ta ɗauko waya tana dubawa. "Ina cikin aminci da kulawar Ubangiji. Na gode ƙwarai da kulawa." Haka kawai ta ji amsar bata gamshe ta ba, amma don kada ta takura shi sai ta haƙura ta tada sallarta. A ranar suka koma makaranta da yammaci lis, wanda motocin ɗaukar ta ma su suka yi jiranta. Tana jin zuwan umminta garin a sanda suke shirin ficewa daga Takai ɗin. Sai dai ko kusa ko alama bata kwatanta dosarta ba, bare ta je wajenta. Ko da wani satin ya kewayo, ta je gida weekend, kuma gida ta je wajen Daddy. Ta yi sa'ar samun shi a gida kuwa, sun jima suna hira da shi sosai, wanda hakan ya bakanta ran Momi. Irin ci gaba da sauyi da take gani tattare da Aishan ya soma tabbata. Sai ta tuna Asma'unta, wadda kusan rabin wahalarta ta dawo wuyansu. Bata taɓa ji Aisha ta ce ehem da zai nuna tana cikin wani hali ba, bare ta kai ga furtawa har duniya ta sani. Ƙarfe 5 na yammacin ranar suna zaune ita da Momi da mominta a falon samanta. Kayanta ne da suka zo daga Lagos a buɗe, suna lissafi ita da Momi na kuɗaɗen kayan da sunan waɗanda za a rarrabawa. Saman ya hawo yana amsa waya, da alama shigowarsa gidan kenan. Bai yi ko sallama ba ya ratso falon, suka haɗa ido da Momin. Bai ko nuna alamun ya santa ba, ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya yi zaman shi, yana ci gaba da wayar shi. Ɗif Asma'u suka yi ita da Momi ganin ya sanya su gaba yana waya. Sai da ya kammala sannan ya ce, "Barka da yamma." Ya yi magana yana latsa wayar shi ba tare da ya nuna da Momi yake ba. Hakan nan ta amsa saboda ta san da ita ɗin yake. Irin gaisuwar da a da idan ya zo wajen Asma'u yake mata kenan. Bambancinta da waccan kawai yana kallonta yake gaida ta. A sannan da ta ɗan yi ƙorafi sai Asma'un ta ce yanayin shi ne haka. Haka Momi ta ƙyale maganar ta biye wa son ran Asma'u.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.